بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا قوما قوة رمضان، هجرة 1443, 11 ga watan 4 2022, a wannan masallacin Juma'a na 13 a nan anguwar Jeka da Fari Kudu, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, asasawar Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan Sheikh na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza, Allah ya rahama musu, Allah ya sa sun huta. Jagororinmu Allah ya ɗora su akan daidai, tun daga kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran shugabanni, da shugaban majalisar malamai ta jiha wanda ya turo mu muke wakilci a madadinsa. Muna roƙon Allah ya shige musu gaba da mu da su, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan cikin Suratul Anbiya'i, mun ajiye kan aya ko kuma mun fassara aya ta 30, ƙarshen ne ba mu fassara ba ko? To mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Na'am. A daman jiya mun ji fassarar wannan aya cewa awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Kuma mun yi ta malamai suka ce ba a ce awalam yara alladhina amanu anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Sama da ƙasa da suna manne ne, ma'ana ko dai sama har zuwa ta bakwai, ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai suna haɗe aka raba su, ko kuma a'a, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai su ne kaɗai a manne can gefe, wayannan ma ƙasai a manne gefe aka raba su. Amma da Allah ya raba su sai ba wa kowace aikin da za ta yi, cewa wannan ta yi tsiro, a wannan kuma ta yi ruwan sama. Wa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Zai zama wannan tana aiki kaza, wannan ma tana aiki kaza. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. Wannan to bayan Allah ya faɗi wannan shine sai ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya ce na sanya daga ruwa kowane abu da ka sani rayayye, asalin rayuwansa daga ruwa ne. A wanda damar ruwa daga jikin ɗan adam da ruwa da yake duniya gaba ɗaya, ruwa shine ya fi rinjaye. Kamar yadda muka faɗa jiya, malamai sun tabbatar da cewa kusan kashi 80 na jikin ɗan adam ruwa ne, kamar yadda a duniya ma kashi 71 duk ruwa ne. Dandani da ake taka wajen da ba ruwa ba kashi 20. Wannan ya nuna yawan da ruwa yake da shi a duniya, yawan amfanin da ruwa yake da shi a jikin ɗan adam, yawan amfanin da ruwa yake da shi a rayuwar al'umma gaba ɗaya. Ko waje ne da akwai ruwa sosai za a ga suna da saukin rayuwa, idan ba ruwa kuma an shiga damuwa ƙwarai da gasken gaske. Amma a waccan aya Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Anan waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, da alif da lamun aka kawo wannan alma.
Amma wancan sai Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Dalilin da yasa wancan ya zama na kira, ai min kulli nau'il ma'i ne. Ma'anan shine ba ruwa normal wanda ka sani bane. Ma'ana mani dan adam daban ne da na dabba da na tsuntsu da na ƙwari. Isa ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, dan nau'in daban-daban ne. Amma wannan yanda dabba take shan ruwan shi kake sha, wanda kaza take sha shi kake sha, duk ruwanku guda ɗaya ne. Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Domin da zaran ɗan adam an rasa ruwa to an shiga damuwa. Isa wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasira. Allah ya ce ina saukar da ruwa ne dan na rayar da garin da ya mutu. Domin lokacin da ba ruwa a gari sunan garin matacce. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a fatusbihu al-ardu mukhdarra. Baka ganin sai in Allah ya saukar da ruwa ƙasa take zama koriya sai ta rayu. To idan ya zama haka to sai Allah ya ce sai kuma na shayar cikin abun da na halitta an'aman, sai Allah ya ce dabbobin ni'ima. Ya Allah ya ce wa anasiya kasira, da kuma mutane masu yawa. A ka gana an ce an'aman jumlatan gaba ɗaya, amma anasiya kasira, me yasa aka ce anasiya kasira? Akwai wuraren da gaba ɗaya a shekara bai wuce sau ɗaya ake musu ruwan sama. Akwai wuraren da su iya ruwan da suke amfanuwa da shi ruwa ne da yake gangarowa ya zo wajensu, amma ba wai ruwa da su ake musu ba. Allah ya ce wa anasiya kasira. Amma dabbobi sai Allah ya ce dan na shayar da dabbobi, musamman ma dabbobin ni'ima. To an kira dabbobin ni'ima sai ba a kira sauran dabbobi ba, saboda su sauran dabbobi kusan damar rayuwarsu ta ta'allaka da ruwan saman ne gaba ɗaya, suna jeji. Jama'a mun gane ko? To shine waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Yasa yanzu dan adam idan aka kai azumi, ka soyo masa kaza iya suya, ka kawo masa ruwan sanyi mai kankara mai kyau, ka ce da wanne zai fara, to sai ya fara taɓa ruwa. To ruwa amfaninsa a jikin mutum ya kusa ya fi na abinci a lokuta da yawa. Domin malamai sun ce in dai mutum lafiyansa kalau, to gejinsa na rashin shan ruwa kwana 3 ne. Da wuya mutum ya iya wuce kwana 3 bai sha ruwa ba ya rayu, in dai lafiyansa kalau. Domin in marar lafiya zai iya wuce haka ma bai sha ba. Domin in mutum bai da lafiya, Allah kan ciyar da shi, shayar da shi. Yasa sai ga wani yayi sati, in aka tara abincin da ya ci duka bai wuce filet guda ba. Wanda in lafiyan shi kalau kuma in bai karya ba zuwa azahar sai ya nemi gigicewa. To amma suka ce mutum zai iya sati 2 bai ci abinci ba, kuma za a iya samunsa a raye. Amma ruwa kwana 3 ne. Suka ce numfashi kuma mutum haka kawai ba wani damuwa, nan ma da wuya ya wuce minti 3 a ce numfashin mutum ya tsaya ket. In ya wuce minti 3 to wataƙila sai dai a ce toshi da ƙyar ko kuma ya wuce. To ashe kenan daga nan zaka fahimci ruwa amfaninsa a jikin ɗan adam babban abu ne. Na fata mun gane jama'a. To Allah Ubangiji ya ganar da mu. Shi yasa aka ce na daga cikin ni'iman gidan aljanna akwai ruwa. Ruwa ni'ima ne na gidan aljanna Allah ya kawo, ya sauko mana da shi nan duniya. Yasa masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin. Kaga da ruwa aka fara. Saboda ruwa shi mutum yake sha ya ji hankalinsa ya kwanta. In ranka ya ɓaci, ka ce ka yi ta'awizi, ko ka zauna, ko ka kwanta, ko a baka ruwan sanyi ka sha. Domin lokacin da ran mutum ya ɓaci zaka ga idonsa ya yi ja, zaka ga jijiyoyin wuya sun tashi, to garwashin wuta ne yake huruwa. To ruwa kuma yana kashe wuta. Idan aka baka ruwan sanyi kaya sai ka ga mutum ya sauka. Ashe ruwa babban abu ne jama'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutane suna tarayya akan ruwa da harkan da ya shafi gona. Wa'annan duk abun tarayya ne a ciki.
Wannan ne ma yasa gwamnatoci dole sai sun sauke wannan wajibcin a kansu, dan su suka ɗauka, Allah ya ɗora musu, suka karɓa, suka ce za su iya. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Allah ya ce afala yu'minun, me yasa ba za su yi imani ba? Ga ruwa da ba komai ba na sanya rayuwar kowa sai da ruwa. Yanzu jama'a, ba rahamar Allah ba ne yanda ruwa yake da amfani? Ka san dai komin tsadansa sai an nemo shi ko? Yanzu inda ledan fiya wata ₦1000 ake sayarwa, Allah mutum sai ya saya. In ba ka ba to mutuwa za ka yi, dole ka saya ka sha. Amma sai Allah ya kawo da sauƙi. Ledan fiya wata aka ce ₦10. In ma ka ga yaya ne, je ka buɗe drum ko ka tare famfo ka sha. Sai Allah ya yi ruwan ya ninninka mutane ninkin ba ninki, saboda me? Dan ya yi sauƙi. Gishiri da muke amfani da shi, gishiri amfaninsa a harshen ɗan adam, a harshe na ce ba a lafiya ba, yana da yawa. Amma gishiri sai Allah ya kawo shi da sauƙi. Inda ya cika tsada ma, da yawa mutane sai sun saya. Abubuwa da yawa waɗanda da Allah ya ga dama ya yi su da tsada. Yanzu biro kawai da kake rubutu da shi, biro fa Allah ya fara halitta a duniya. Da ya halicce shi ya ce uktub, sai ya ce me zan rubuta? Ya ce uktub maqadira kulli shay'in ila qiyamis sa'a, rubuta duk abin da zai kasance har ya tashin alkiyama. Kuma biron nan da kare na, sai da Allah ya rantse da shi, nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya ce na rantse da alƙalami da abin da masu rubutu suke rubutawa. Amma duk da haka har yanzu biro in kana da ₦100 za ka samu guda, kuma sai ya maka wata. Ba sauƙi ba ne? Yanzu in biron nan sai ya kai 10,000, ka san dai rubutu ba biro, kuma sai ka saya. Wallahi wannan duk sauƙi ne, rahama ce ta Allah. Allah ya kala mana rahama. To shi sa Allah ya ce afala yu'minun, me yasa ba za su yi imani ba? Allah ka samu cikin masu imani. Waja'alna fil ardi rawasiya. Allah ya ce na sanya a cikin ƙasa rawasiya, manya-manyan duwatsu. An tamida bikum, ai li alla tamida bikum, kada duniya tana yin lulu da ku. Hadisi ya tabbata cewa lokacin da Allah ya halicci duniya tana haka, kamar dai ka sa ƙwariya a kan ruwa ta yi tangal-tangal, haka take. To sai daga baya sai Allah ya halicci duwatsu, sai ya sa ta kamar noti ne aka ɗaɗɗaure. Yanzu taya in noti ɗaya ne a jikinta na mota, ya kace ga za ta na tafiya wul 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 wul? In aka sa duka notunan nan aka ɗaure, taya ta koma standard, ba komi. To da haka duniya take, haka hadisi ya tabbatar. Amma sai aka sa duwatsu aka ɗaure. Duwatsun nan tamkar notuna suke. Kusan dutse, in ji masana, in ka gan shi wanda yake ƙarƙashin ƙasa, 2 bisa 3 ne mafi rinjaye na wanda ya fito. Dan Allah ya ce wal jibala autada, na sanya duwatsu su zama turko tirke a duniya. Sai ya zama duniya yanzu tana tsaye ba ta motsi. Wannan ya ƙara ƙaryata 'yan boko da suke cewa duniya tana motsi kenan. Duwatsu da aka sa ya kafe duniya ne. To a nan waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. A duwatsu amfaninsu na farko, kada ƙasa tana yawo da mutane. A amfanin dutse na biyu shine za ka ga ayoyin ƙur'ani suna alaƙanta manya-manyan duwatsu da ruwa. Amman ja'ala al-arda qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajiza. Allah ya ce waye ne ya tabbatar muku da ƙasa bayan da tana motsi, ya sanya duwatsu, sai ya sanya tsakaninsu ruwa, ƙoramai? Waye muku wannan? Allah ne. Me yasa ake alakanta ruwa da manyan duwatsu? Saboda idan aka samu manyan duwatsu, idan an samu ruwa kusa da su, to ruwan za ka samu ya fi duk ruwan eriyan daɗi. Kun gane ko? Duk ruwan da yake kusa da manya-manyan duwatsu, to ruwa ne mai daɗin gaske wajen sha. Shi yasa Ƙur'ani ya ce Waja'alna fiha rawasiya shamikhat, na kafa muku duwatsu manya-manya. Sai Allah ya ce wa asqainakum ma'an furata, sai na shayar da ku ruwa mai daɗi a ƙarƙashin su. Kenan duk yanda kaga dutse babba, in akwai ruwa a wajen, zaka ruwan na musamman ne. Yanzu da Allah, ruwan daɗin ko bai da daɗi jama'a? Ba kusa da dutse yake ba? Ruwan kaza, ruwan kaza, wani ma zaka ga irin ruwan da ake na goron nan, zai gansu da wani koton dutse a wajen. To duk inda ka je ka samu ruwan, zaka ga ruwan tacecce ne mai kyau, kuma sai ka ga ruwan yana da daɗi na musamman, dan Alƙur'ani haka ya tabbatar: waja'alna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata, mana shayar da ku ruwa mai daɗin gaske. Abu na uku, duk inda ka ga manya-manyan duwatsu, za ka samu wajen rayuwa ne na dabbobi iri-iri. Za ka samu zakuna, birruka, har mesa, tsuntsaye, abubuwa daban-daban in ka samu wajen rayuwar duwatsu. Don haka Alkur'ani ya tabbatar: wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa bassa fiha min kulli dabba. Allah ya ce na sanya a bayan ƙasar nan manya-manyan duwatsu kada ƙasar tana yawo da ku. Sai Allah ya ce a wayannan duwatsun sai na sanya min kulli dabba, na sa dukkan nau'in dabbobi, ka samu biri, ka samu macijin ma kala daban-daban, ka samu kaza akan duwatsu, wani abubuwan ma abun tsoro da ba a san da shi ba, duk suna nan a wurin duwatsu. Allah ya sanya naɗin wajen wata mafaka ne gare su. Jama'a, waye wannan in ba Allah ba? To shine Allah ya ce waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijaja. Allah ya ce sai na sanya a cikin waɗannan duwatsu fijajan, wasu hanyoyi. Mun gane, yanzu in ka je Saudiya za ka ga in an tawo kamar dutsen Bisijan nan, ba mu na wani lokacin sai ana iya fasa, an fasa an yi ma hanya ne. Yanzu ka je can Fanshanu ne ko menene, da ka gani dutse kawai aka dara shi ƙarfi da yaji aka yi hanya, dan dutse ya fi tsayin tirela ta ko'ina, aka tsaga aka yi hanya, fijaj kenan. To amma a Saudiya in sun zo ƙasan za a huda, duk girman kamar dutsen Bisijan nan yana sama, sai ku zo ku bi ta ƙarƙashi, kuma mota hanya biyu, kuma za ka jima kana tafiya, kuma ta ko'ina wutar lantarki ne a ciki. In kuna tafiya sai ka ji har tsoro kaje je kan dutsen nan kafa zai faɗo. To amma tun kafin a haife kamata kala haka yake bai faɗo ba. Wannan fijaj kenan. Wannan waye nuna wa mutum wannan? Allah ne. Da in an ce fijaj za a yi irin wannan hanyoyi, to wani zai ɗauka a'a, amma Allah da ke shine Allah tun da, shine Allah a yanzu, shine Allah har duniya ta ƙare, har ba kowa ma shine Allah, har abada shine Allah, har a gaba da abada in akwai shine Allah. To shi Allah ya san za a yi haka. Allah ya ce na sanya ga sunan tsagu tsagu, wato subulan hanyoyi ne. Me yasa Allah ya haka? La'allakum yahtadun, ko za su zama masu wato shiriya, masu gane wuraren da lokacin da za su yi tafiya, a lokacin da suke halin tafiya su gane cewa nan kaza ne. Abu na gaba shine malamai suka ce mafi rinjaye kana iya samun tsakanin dutse da dutse ya raba tsakanin gari da gari, ya raba tsakanin jiha da jiha, kai dutse da dutse ya raba tsakanin ƙasa da ƙasa. Yanzu gefen dutse ta nan a wani waje, to in ka kewaye dutsen ka tafi ta wani waje, to wani gari ne wanda ba wannan ba. Kai akwai wajen da wannan dutsen ta gefen nan a jiha kaza yake, amma ta gefen can yana cikin wata jiha ne. Kamar yadda har ta a ƙasa za ka samu dutsen nan gefensa kaza yana cikin ƙasa kaza ne, amma gefensa kaza kuma yana cikin wata ƙasa ne. Ma'ana shine fijajan subulan la'allakum yahtadu. Yau komin batan kan mutum, ka shigo Gomben nan ka kiɗime, kai ɗan jeka da fari nan ne, kai ɗimuwa, idan dai ka je wajen dutsen BCJ sai ka gane dai dutsen BCJ kan nan shi ɗin ne, kai ne ka kiɗime. Ko ba ka ba jama'a? Yanzu wanda duk aka haife shi a garin nan, duk kiɗime wanda ya yi, ko ya rasa ina ne gabar, amma dai ya gane dutsen BCJ kan dutsen BCJ ne. Kuma bai isa ya ce mun dutsen ne aka ɗauke shi aka mai da shi kudu ba, shi yana ga yana arewa. A shi ɗin ne ya koma kudu, amma dutsen kan yana arewa. Ko ba haka ba jama'a? To wannan kaga daga nan mutum zai iya gane a ina kake ne fa na kiɗime, amma ina bakin dutsen BCJ. Subulan la'allakum yahtadu.
Wannan ko za mutane su fahimci ina suka dosa lokacin tafiya ko abun nan. A ta yanzu ko a jirgi ake tafiya, in dai kasa kasa ne, dutse ana iya fahimtar abubuwa da yawa. To duwatsu da Allah ya halitta rahama ne. Kuma mafi rinjayen duwatsu da kake gani, akwai abubuwa da Allah ya sanya a ƙarƙashinsu na wasu gwalagwalai, wasu abubuwa na fetur, wasu abubuwa na amfanin ɗan adam, wanda har yanzu wani ilimi bai kai ba, sai nan gaba ilimi zai tono. Domin shi ilimi da kake gani kullum karuwa yake. Abin da yanzu kake takawa banza, nan gaba kuɗi ne. Dan Allah jama'a, wayannan robobin faron baka gani yanzu ana cire trailer su ayi haka? Da me da dan Allah me zaka yi da shi? Babu ko? Da duk wani ƙarfe sai a jefar, iya wanda yake amfani mai dalma dalma, waɗanda masu sayan dalma suke siya su yi tukunya. To yanzu ka gaya min wani ƙarfe ne ba a ɗauka a kai shi wani waje? Ƙarfe ya koma kuɗi. To gani kake nan gaba watakil tsohon tsumma, tsohon rigar da ka cire ka jefar, wallahi ba abun mamaki ba nan gaba kuɗi ne. Saboda ilimi ne. Da kashin awaki wa zai kula ma shi? Ba yadda mutum zai ta faɗa ka zo kun cika musu bola ba. To shekaran jiya wani yana ce mana buhu ɗaya ₦500. Muka san ba fa irin buhun masara ba. Kashin kaza kan mutu ya ɗiba ya ji watsar a ce yana ƙarni. Yanzu fa ba sayarwa ake ba. Duk abun da da ba kuɗi ba ne yanzu ya koma kuɗi. Da dusawa ya kula ta, amma yanzu kana da buhun dusa 100, ai ka samu wani ƙaramin jari. To ka duba yadda abubuwa suke canzawa, suke ta ƙara canzawa, kuma za su ci gaba da canzawan haka. To wannan duk lokaci ne, kuma Allah shi ne lokaci, shi yake abin da yake so. Na'am.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allah ya ce waja'alna sama'a saqafan mahfuza. Na sanya sama saqafan, wani irin rufi ne, mahfuza, kiyayayye. Wasu suka ce mahfuza mai tsayi, amma waton wani irin rufi ne wanda Allah ya bashi kariya. Kun ga su masu ilimin yanzu sai suna cewa ita kawai sama kawai watan wani sarari ne kawai. Amma duk da cewa su ma yanzu a ilmance sun sauka daga kan cewa sama sarari ne kawai, sun ce suna ga saman nan a gine take. Allah kuma ya riga ya gaya mana dama, was-sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Allah ya ce sama ni na gina ta. Ko ba Allah haka ya faɗa ba? Allah ya gina saman nan, saman nan ginanniya ce. Kuma abin da zai baka mamaki, ita sama ga ta nan an gina ta ba fila. Khalaqa samawati wal ko bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sama babu wani fila. Sai Allah ya ce tarawnaha, da kuke gani. A nan masu yi ƙur'ani tanakudi cikin kafiran duniya suka ce ai Allah cewa ya ba filar da kuke gani, amma ya ɓoye ta ne, shi yana gani ko ba kwa gani, ko ba haka ayan take ba. A ma'ana Allah ya ce na halicci sama ba tare da fila da kuke gani ba, kuma ma'ana daman ba fila. Mun gane ko? Yanzu komin iya rumfan mai rumfa, in yayi ta ba fila, a ina zai ajiye ta ne mato? Akan me za ta zauna? Yanzu masallacin nan ba katangun nan ne da filoli suka riƙe ba? Yanzu ko rumfan nan da aka yi, in ba wa 'yancan kataki da suka zama mata marika, da tana nan? To Allah ya halicci sama, ba wanda ya san lokacin da Allah ya halicce ta, har yau tana nan, kuma ba wanda ya wuce ina sama take, ba wanda ya san ina ta kare, kuma ba wanda ya san ga yanayinta, tana nan a yanda take. Wannan in ba Allah ba wa isa wannan. To sannan Allah ya sanya ta tsararriya ce.
Mana ba wani mai barnan da ya shiga sai ya shiga ya barna. Nukiliyanka, wani waye ɗinka, duk abin da ka isa za ka yi, haka dai mutum zai ga sama ya batta. Kuma ba wanda ya taɓa cewa yanzu ya je ƙarshen saman nan ya gano ta, a'a. Isa Allah ya ce ma mutum, walaƙad zayyana sama a duniya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Wannan saman da Allah ya ƙawata ta da taurari, sai ya ce to mutum ya kalli saman mana. Idan mutum ya kalli sama, yarji'u ilaykal ko ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Idan ka kalle ta sai idon ka ya dawo bai baka komi ba. Domin tun kana kallo in sai ka ga bulu bulu, ka ga wani irin kala, sai ka rasa to me kake kallo ma. Idan ka ga baka yadda ba, ka je ka sake wasa idonka, likitoci su ma aiki, ka sa kwalli rambaɗau, su marji ilbasara karrataini, ka zo ka sake kallo. Allah ya ce har yanzu dai yanqalibu ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Kenan ashe Allah ya yi ihkami wajen halittar sama. To shine Allah ya ce ni na gina ƙasa, ai na gina sama. Gini ne na Allah, Allah ya gina wannan saman da hannunsa. Da haka sai Allah ya sanya masu tsaro. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. A aljanu da suka leƙa sama suka ce a a a a, tana cike da harasan, masu gadi ta ko ina sama, masu gadi, wa shuhuba, ga taurari wayanda suke na wuta ana jifansu da shi. Da haka Allah ya halicci sama sai ya sa masu gadi ta ko'ina, kamar yadda za a sa gida a sa masu gadi suna tsaro ta ko'ina. Ba fa don Allah ba zai iya tsarewa ba, saboda a ba wa kowa aikin da zai yi. Shi yasa kaga saman nan ƙofa ne da ita. Idan mutum ba wanda ya sai ko manzon Allah da aka yi mi'raji da shi, da ya je mala'ika Jibril ya kwankwasa, ya ce waye? Ce Jibrilu ne. Aka ce kai dawa? Ya ce ni da Muhammad. Sannan aka ce marhaban bin nabiyyi salih, aka musu marhaban, sannan aka buɗe ƙofa suka wuce. Kamar yanda idan an ɗauki ran mutum ma haka ne, sai an je ƙofar sama ta ɗaya, mala'iku sun kwankwasa, ce ka muna jin ƙanshi, ce e wane ne mutumin kirki ya mutu, ce to a buɗe mar a wuce da shi. Sai su ce muna jin wari, ce a wane ne mutumin banza ya mutu, ce ba za mu buɗe mar ƙofa ba, sai a yi wa kasa da shi. A ce sama ƙofa ne da ita. To Allah ya yi ƙofa ta ɗaya, ƙofa ta biyu, haka ake yi saƙafan mahfuza. Allah ya sanya ta rufi ce ga ta nan, amma menene kiyayayya, ta zama ta yi wa duniya rufi. Don Allah wa ya taɓa ƙure wajen da ya je ba sama? Akwai? Babu. Yasa sai mutum ya tattafiya, ya tattafiya har ya gaji, har ma ya mutu, har ya bata ma ya halaka, ba a san ina yake ba, amma dai sama bai san ina ƙarshen ta yake ba. Wa hum an ayatiha mu'ridun. Su dangane da ayoyin da Allah ya halitta cikin sammai ko cikin sama, to suna masu kauda kai. Ana gaya musu kaza, yanzu yanda Allah ya halicci giragizai, inna fi khalqis samawati wal ard, ko waqtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i, gashi kaza, was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard. Yanzu giragije da ke tsakanin sammai da ƙasa ta tafiya yu yana ta tafiya. Idan Allah ya tashi zai yi ruwa, alam tara anna Allah yusji sahaban. Allah ya ce ba ka gani yadda Allah yake dan matso da giragizai, ka ji yusji fa shine tafiya a hankali. Idan ka kalli gajimare suna ta zuwa, suna ta zuwa, summa yu'allifu bainahu, sai ya harhaɗa su ya dunkula su, kana ganin ɗaya a can, ɗaya a can, sai suna zuwa sai su haɗu a yi barbara, sai ga ruwa yana saukowa a tsakani. In ruwan nan ya sauko, fa yusibu bihi man yasha wa yasrifuhu an man yasha. Wannan kankara da take saukowa, sai Allah in ya ga dama ya je ya sa ta yi barna a wani waje, ya kiyaye wasu. Ya kadu sana barqihi yadhhabu bil absar. In aka yi walqiya kamar idon ka zai tafi. Wannan ba Allah ne yake wannan ba, tsakanin sammai da kasai. Ka duba don Allah, ka gwada ka cika ruwa da kofi ka watsa, kar ka matsa a wurin, sai ka zo ka bar labarin me ya faru da kai. Magana amsa ɗaya ne, shunansa ka jike, ko ba haka ba? To jama'a, ga ruwa yana yawo a sama, bai isa ya zubo ba sai an ce zubo.
Wannan ba aya ba ne? Ruwa a sama, a saman fa ba a riƙe yake ba, jirgi ma yana wuce shi. Amma wallahi tallahi bai isa ya sauko ba sai Allah ya ce sauko. Tausayin Allah, ruwan da kake gani manya-manyan kankara ne fa, sai Allah ya narkar da su. Idan da Allah ka duba girman gajimare, na san duk da yana sama kana iya ganin gajimare girmansa ya kai masallacin nan, ko ba ganin haka? To wannan kankarar in Allah ya ce ta faɗo a ɗakinka kana bacci, ka gaya mun me sunanka, sai ka ce Allah ya ji kanka. To tausayawa na Allah ne, da wuya in ka taɓa ganin kankaran da ta faɗo a sama kamar haka. Duk da cewa shi ka san Allah da jarrabawarsa, ƙasashen Amerika da wasu wurare kusan duk shekara sai an yi kankarar da sai ta yi ɓarnan kuɗaɗen da sun fi biliyoyi, ta ragargaza motoci, ta ragargaza gidaje, manya-manyan kankara ake yi. A wala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Wala tausayawa na Allah ne sai abun daidai, sai ruwa ya sauko. Kuma idan ruwan bai zo ba sai Allah ya ce ku roƙin, sai ya ba ku. In yayi yawa aka ce nan ma ku roƙa. Kar ku ga ana ta ruwa ya ƙi tsayawa ku ce wai ai kawai abuna, ku je ku roƙi Allah. Ko ba haka ya faru da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? An yi fari, yana kudu baran juma'a, wani ya shigo ya ce ya rasulullah, halakatil amwalu wan qata'atis subul, dukiya ta halaka, hanyoyin kasuwanci sun tsaya, a mana addu'a ruwa ya zo. Manzon Allah ya fara addu'a, ruwan sama ya keto. Mai kawo hadisi ya ce sai da aka yi sati ana ruwan sama. Ƙasar ruwa ya ɓaci. Wata juma'a mutum ya sake da ya ce kai yanzu ma fa abu kuma ya sake rikicewa, halakatil amwalu wan qat'atis subul, an yi sati ana ruwan sama, wa zai je zuba taki, wa zai yi noma, wani mai sallan gishiri ne zai fita, wani mai sweet campo ne zai fita, wani mai kanwa ne zai fita, wani mai buga blog ne zai fita, wani mai filista ne zai fita, ba sai dai mai tallan goro ba. Sai manzon Allah ya kama addu'a, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wa zurabi wa tahta al adwiyati wa manabitil ashjar. Ya Allah, ruwa a yi shi a jeji, a yi shi a jigawi, a yi shi a cikin kwaruruka, ya Allah a kawai da shi banda akan mu. Sai yi hadiri yayi jeji, sai aka fito kaman cewa ba a taɓa ruwa ba. Ashe ana roƙon ruwa Allah ya takaita ruwa. Shi yasa ka san Bahaushe da kara. Bahaushe ne bai da lafiya, in kace ya jiki sai ya ce da sauƙi. Ko ba kai yake faɗa ba? Kuma gwanda jiya da yau, to ina sauƙin yake kai? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce masa ya jiki, in yana jin sauƙi sai ya ce asbahtu bari'a, na waye gari yau ina jin sauƙi. Amma aka ce masa ya jiki sai ya ce kai ina nan ina jin jiki. Haka manzon Allah yake faɗa, baya cewa da sauƙi in ba sauƙi, ya ce ina nan ina jin jiki, yayi dai addu'a. Ai ce da sauƙi. Ruwa fa ya zo ya mai da gidan wani fegi, wallahi fegi malam, ba kwano, bulok yanda ka san yanzu aka fara gini. Ka ce ya ruwa, ya ce ya yi gyara. Me ya gyara? Me ya gyara? Kawai sai ya ce alhamdulillah ala kulli hal, amma an jarrabe ni. Amma ya gyara me? To ka san shi Bahaushe garin kare karen sama har ya abin da ma ba shi ba ne, shi yana ga yana karewa ne. Kaga dai ba wanda ya fi manzon Allah sanin shari'a, amma yana bai lafiya sai ya ce gaskiya ina jin jiki, amun addu'a, ayi addu'a. Amma in yana wani sai ya ce da sauƙi. To amma shi kuma ɗayan da ya fi kowa gida don ce an ce a jike ce ba sauƙi, ko ba ka suke faɗa ba? Wayannan wanda suke ta haka hakan nan da Najeriya, fararen nan haka suke faɗa. To Allah ya sauwaƙe. Ina muke ne? Na'am. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahar. Allah shine ya halicci al-layla wan-nahar, dare da yini. Anan ma an fara gabatar da me? Dare. Saboda kamar yadda muka faɗa, dare shi a farko dama, watan shi yini zuwa yake yi daga baya, a rana fitowa take, dare shine asali. To Allah shi ya halicci dare ɗin, duk da cewa shi dare ramzul laili shar, duhu alama ce ta sharri, amma haske alama ce ta alkhairi. To huwa alladhi khalaqa al-layla, Allah shi ya halicci dare, a wannan hara Allah shi ya halicci ni da muke gani. Washamsa, Allah shi ya halicci rana.
Wal qamara, Allah shi ya halicci wata. Kullun, dukkan rana da wata, fi falakin, a cikin wani yanayi na hanyarsu, yasbahuna, suke tafiya. A nan idan muka lura jama'a, wato Allah ya halicci dare, ya halicci ni, ya halicci rana, ya halicci wata. To ita rana girman ta fa, rana ta fi duniyan nan girma gaba ɗaya. Amma kaga yanzu a sama kana ganin ta yar karama kamar da kaɗan tafi tafin hannunka. Sannan su rana, in ji masana, a cikin sakan guda tana yin tafiyan kilomita miliyan 150 cikin sakan guda fa. To abin da ya bani mamaki, idan masana sun ce rana tana tafiyan kilomita miliyan 150 a sakan guda, to ya aka yi a can suka ce mana duniyan ne take tafiya, rana na tsaye? Kaga ya saba da hankali kenan. Kaga su suka faɗi wancan, ko suka sake zuwa suka faɗi wannan. Sannan an ce zafin rana da muke ji ɗin nan, zafinta ba wanda yake iso mu ba, asalin zafinta in ji masana miliyan 16 ne a awun zafinta. Jama'a, kaga ashe manzon Allah ya faɗi gaskiya da ya ce ranar tashin alkiyama za a sauko da ita kusa da mutane, sai ƙwaƙwalwa ta zama tana tafarfasa saboda rana an kusanto ta kusa. Yanzu tsakaninmu da ita ya fi mil miliyan 90 da wani abu. Amma don Allah, idan ranar nan ya kai digiri 47 zuwa da kaza, ya kake ji? Kai, bara a Kuwait da wuri yayi wuri, daga safe ba a fitowa sai ya kai la'asar. To dan ma Allah ya taimake su ba a ɗauke wuta, dan ma Allah ya taimake su, su an ɗauka da telefon a lokacin da ake amfani da telefon da harkan AC da waye, duk wannan lalura ne na ɗan ƙasa kawai sai ya rayu da shi. Wallahi sai da ta kai ga wannan danjan mota za a ga ta narke. Kai ka san abin da ya narkar da danjan mota, to kai baka isa ka hutu a zauna lafiya da kai ba. To wannan fa duk a rana tana can wata duniya. Ashe ɗan adam Allah ya tausaya masa kawai, Allah ya tausaya wa ɗan adam. To idan ya zama haka, ita rana tana tafiya, to sai masu bincike suka gano wani abu. Suka ce sun gama bincikensu a kwanan nan, sun gano cewa rana akwai lokacin da za ta daina aiki. Haka suka binciko suka gano, suka ce rana akwai lokacin da za ta daina aiki. Aka ce to eh, dama haka ne ai. Allah ya ce idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat. Ranan na akwai lokacin da za a tafiyar da haskanta gaba ɗaya ta daina aiki, a ce iya aikinki ya ƙare. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. Kaga tajri li mustaqarrin laha, lokacin da aka kaddara mata in ya ƙare shikenan a ce aikinki ya ƙare. To kaga abin da suka gano su ne yanzu suka gano, amma daman tuntuni Qur'ani ya riga ya menene, ya nuna cewa hakan ne zai kasance. Sai suka sake cewa sun gano akwai lokacin da za a samu haɗuwa waje ɗaya, a haɗu wuri guda tsakanin rana da wata. Ba yanzu Ƙur'ani na cewa lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar idan wala al-laylu sabiqun nahar, kowa yana nashi aiki. Suka ce amma su sun gane cewa akwai lokacin da za a samu haɗuwa tsakanin rana da wata. Kace to yanzu ko ka gano Qur'ani abun da ya gaya mana dama, ya ce fa idza bariqa al-basar wa khasafa al-qamar, sai ya ce wajmi'a ash-shamsu wal qamar. Za a zo a hada me? Allah ya ce za a zo a hada rana da wata. Ashe su ne suka gano yanzu. Wato shi yasa wallahi wallahi malam, Qur'ani littafin Allah ne. Duk shegantakar mai shegantaka sai ya je ya gama bincikensa, ya ce shekara 50 yana bincike, in ya gano abu sai Qur'ani ya zo ya gaya masa ga abun yanda yake dama. Ha, Qur'ani littafin Allah ne. Shi yasa yana daidai da zamanin da ya wuce, yana daidai da wannan zamanin, kuma zamanin da zai zo gaba ma Qur'ani daidai da shi ne. Duk wani abun da kake tunani yayi kaza, To yana cikin Qur'ani, sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Sai dai in ilimin ka bai kai ka gano ba, to shikenan baka gano ba. Amma wanda Allah ya fahimtar da shi sai ya fahimta. Yanzu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kan da ya zo a wannan zamani na ƙarshe, a wannan ƙarni, ka je ka duba duk tafsirin da za ka duba a baya da suka zo suna fassara awalam yaro ila tayri fawqahum safatin na cikin Suratul Mulk, ya suka fassara awalam yaro ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Haka illa ar-rahman. Amma a cikin Suratul Nahl fa, awalam yaro ila tayri fatin fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah. Dukkan malaman tafsiri sun fassara can tsuntsu nan ma tsuntsu. Amma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya duba can, ya duba nan, ya duba can, ya duba nan, ya ce kai, ɗaya tsuntsu ne, ɗaya jirgi. Ya ce ya gamsu cewa awalam yaro ila tsairi fawqahum safatin, wannan tsuntsu ake magana. Kun gane? Saboda Allah ya ce in an ce safati shine haka, sun yi haka da fuka-fikinsu. Allah ya ce wa tsairu safat, ko ba haka ba? Ya ce sai Allah ya ce kuma wa yaqbidna. Kaga suna haka kenan. Kaga sun buɗe, tsuntsu shi yake, za ga wani tsuntsun yana yawo a haka a sama kawai a haka, wani ko sai ya gan shi a haka. To da ke tsuntsu mai rauni ne, sai Allah ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman. Kana ganin sa ba kowa ba, ba komi ba, yayi abin da ba za ka iya ba. Wa ya hana tsuntsu ya fado? Ar-Rahman. Wanda ya ji kanka shi yake jin tsin wannan tsuntsu. Amma Sheikh Abubakar Mahmudu ya ce can kuma jirgi ne. Dan Allah ya ce awalam yarau ila tsairi musakhkharatin. Ba kwa ganin tsuntsu ne, ba ganin jirgi horarre. Jama'a, tsuntsu horarre ne a sama? A shari'a ma ba a cinikin tsuntsu a sama, ka ce nawa kuɗin ka harbo, sai ya gudu, kamar yadda kifi na ruwa sai an fito da shi a yi ciniki shi. Amma jirgin sama fa musakhkhar ne. Me yasa? Ana nan a airport ana sadarwa da shi, can ana sadarwa da shi, zai ce na bata, zai ce akwai matsala, za a ce ka dawo, zai ce zan yi saukan gaggawa, za a ce ka tafi airport kaza ka sauka, ana ta magana, yana tuka shi. Wannan taskir ne. Musakkara ce. Sai ya ce fi jawi sama'i, can sasannin sama. Amma wani awalam yaro ila tsari fawqahum, Allah ya ce saman ku kaɗan. Dan wani tsuntsun kai, akwai tsuntsaye irin yan ƙananan na masu a guje, sun sha zo ga mutum ya sun koya kamar an loma dutse, ashe ya zo kusa da goshinka kenan. Kaga fawqahum kaɗan. Amma wancan fi jawi sama'i, a can sasannin sama, jirgi zai iya saman da ba a ganin sama sai dai a jidiri. Fi jawi sama'i. A can sai Allah ya ce ma yumsikuhunna illa Allah, ba wanda ya hana jirgi ya faɗo sai Allah. Kana cikin jirgin, kar wani abu ya sa ka yi tunanin akwai wani mai kare ka banda Allah. Kana saman jirgi. Jama'a, duk wanda ya shiga jirgi bai san baka san kai batan kai ba sai ka shiga jirgi. Indai kana so ka gane baka da wayo, kai batan kai, ka hau jirgin sama. Ta tafiya ko ba ku san ina kuka dosa ba. Dare yayi, ba ku isa ku kunna wuta a ciki ba, ba ka kallon tafin hannunka, ba ka kallon kowa. Wani ya ce ai direban ma baya kallo, ai bai fi mu ido ba, mu dai mu tafi kawai, Allah ya kiyaye. A ta gudun masifa kuna sama, ma yumsikuhunna illa Allah. Sannan abin da zai baka mamaki, ma yumsikuhunna illa Allah, za a iya shekara guda duk duniya ba jirgin sama guda ɗaya da ya accident, duk yawan duniyan nan. Amma mota nawa suka yi accident a shekara a duniya? Mashin nawa yana taka ƙasa ya yi hatsari? Mashin nawa ya accident? Keke nawa ya accident? Jama'a, kai in ka ce kullum a duniya mota sai ta yi accident, ko rantsewa kai ba za ka yi kafara ba, kullum sai an yi accident a duniyan nan. Kai ko iya Najeriya ka faɗa. To jirgi za a iya yin shekara cir duk duniya ba jirgin da ya faɗi. Ma yumsikuhunna illa Allah, ba wanda ya hana shi faɗuwa sai Allah. Sai ga an nuno bidiyon wani jirgi yana sama, an yi sanarwar cewa fa jirgi ya shiga damuwa, kowa ya san ta yi.
Ke jirgi ne na ƙasar musulmai, sai gashi wallahi duk sun ruɗe a ciki suna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kowa yana so ya cika da kalmar shahada. Dan da wuya jirgi ya faɗo ka ji ana cewa wallahi wani yana asibiti ana treatment ɗinsa ya kukuje. Kana jin wannan? Ana maganin su. Wani jirgi in ya tafi ma ya aje a gama nema a gan shi ma babu shi, duk dai a haɗu a can kawai. Kaji ana cewa ya kukuje, ai mota ne ko mashin ko abin, amma banda jirgin sama an tafi kenan. Allah ya kiyaye. Shi yasa cikin rahamar Allah ka lura duk abin da ya fi gudun kuma hatsarinsa sai ya fi sauƙi. Ba a cika yi ba wallahi. Inda jirgin sama ana yawan hatsari da shi kamar yadda ake yi da mashin da nafe da mota, da an daina shiga, da an daina shiga. To wannan waye wannan? To kaga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi dan zamanin ne, shi ya zo ya riski jirgi, amma su ba su ga jirgi ba. Ba yanda za a yi su wannan wajen da cewa jirgi yake nufi, don ba su gama jirgin ba. Ina fata jama'a mun gane. To shi yasa shi Qur'ani, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Allah ya ce zan ci gaba da nuna musu ayoyi na fil afaqi, a sasannin duniya, kai wa fi anfusihim. Allah ya ce zan ci gaba da nuna musu ayoyina akan kansu hatta ya tabayyana lahum annahu al-haqq, sai ya bayyana musu cewa Qur'ani gaskiya ne. Shugaban malamai na kasa ya faɗi wata magana wata rana a wa'azinsa, don a fili ya faɗa, shi sa zan faɗa. Ce wata jiha ko Bayelsa ko wata jiha ta haka, ce wani ɗan agaji ne Mopol ya je yana azan su za ka samu mutum ya yi arziki, saboda su ba irinmu ba ne, mutum sai ya sa manya-manya ɗauki wasu an ba shi daga gwamnati, yana ba su wani kuɗi, duk inda zai je suna yawo da gidansa da menene, don kar a tare shi a ɗauke shi ma a jemi rabin dukiyar. To sai yarsa ta rasu, yarsa mace ne guda ɗaya kuma kirista ne, shi kuma wannan agajin yana aiki a gidansa Mopol ne. Kwananta 3 a kira wannan likita, a je wannan asibiti, babu likitan da bai ce ta mutu ba. Kowa ya ce ta mutu. Ai kaga su daman ƙarshen imanin su likita. To sai da aka yi bikin binne ta, an je makabarta, kafin a sa ta a kabari ko sai a ga tana motsi, aka dare a guji har baban nata. Shi wannan Mopol ɗin musulmi shine ya tsaya, da ya zo ɗaya ta ce masa kiristanci ƙarya ne, za ta musulunta. Ya lakwata mata kalmar shahada, baban nata ma ya musulunta. To wannan abun me ka isa ka faɗa banda ka bar wa Allah lamarinsa? Akwai abun da Allah ya yi ga dama ya yi. Allah ba abun da ba zai iya ba, fa'alun lima yuridu ne. Idan ya so yin wata wa'azi to sai ya yi. To kaga wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana watan yanda Ubangiji lamarinsa yake. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara. Allah shi ya halicci rana, Allah madaukakin sarki shi ya halicci wata. Kullum fi falakin yasbahun. Sai Allah ya kira su da yasbahun. Su masu ilimi a wannan zamani sun ce ita rana ta duru ne. Ma'anan ta duru irin abin da yake tafiya yake zagawa. Amma ƙur'ani kuma ya ce yasbahuna. To duk da cewa wasu daga cikinsu yanzu su ma sun dawo sun bi na ƙur'ani, domin an ce yasbahu shine yana iyo. Kun gane ko iyo? To amma yanzu sai suka kwatanta da jirgi. Ka ce yanzu misali duk mutumin da aka yi sama da shi can sama yana cikin jirgi sai aka wurgo shi, abin da yake yi a saman nan da me yayi kama? Da tafiya yayi kama ko da iyo yayi kama? Jama'a, da me yayi kama? Dole ka ce mun da iyo yayi kama, don haka zaka ga yana yi, ko ba haka ba? Duk wanda aka wullo shi daga sama ba haka zaka ga yana ta yi ba, a'a, haka zaka ga yana ta yi, haka yayi kama da iyo, bai yi kama da tafiya ba. To shi sa rana da take sama iyo take a sama, wata da yake sama iyo yake a sama. Yasa Allah ya ce kullum fi falakin yasbahuna, iyo suke kenan, ya nuna tafiya suke nai kawai tafiya suke kamar yadda mai iyo yake tafiya yake tafiya yake a ruwa. Shi yasa Turawa sun sha karo da Ƙur'ani, wani in ya zo aka buga aka buga sai ya musulunta. Wani akan Fir'auna ya musulunta daga France.
A ba shi gawan Fir'auna sati guda zai yi bincike. Ya gama duk bincikensa, ya ce ya gano wannan gawar a ruwa ta mutu. Haka ce, a wannan ka ai yaro ɗan islamiyya ma ya san Fir'auna ruwa aka bashi. Ya ce to inda haka ne, wannan addinin gaskiya ne. In dai har Annabi Muhammadu da ba a zamaninsa aka yi ba, bai da kimiyya, in ji su kenan, bai da kaza, Ƙur'aninsa ya bai cewa wannan a ruwa ya mutu. Su kuma yanzu a bincikensa ne ba wanda ya gaya masa, yana ga zai gaya wa duniya wani sabon ilimi. Aka ce to dan yaron nan ma ya sani. Ya to addinin ku gaskiya ne. To kaga Qur'ani shine gaskiyar lamari. Shi yasa duk abin da yake cikin Alqur'ani shine daidai, abin da ya saba Qur'ani shine karo. Lokaci to ana nuna mun lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba.